الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau na ciki ne? A'a. Yawa yayi. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 19 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 31 ga watan ɗaya miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa wanda cikin ikonsa da yardansa da hukuntawansa da ƙaddarawansa ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addininmu na musulunci. Kuma muna wannan karatu ne a janibi mafi tsada, shine janibin tauhidi, janibin kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine farkon da'awar dukkan manzannin Allah da kuma dukkan wasu masu kira zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai hukunta lamarinsa. Muna wannan karatu ne a wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malami Ma'ali Sheikh Al-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan wato yayi wa wannan mashhurin littafi na tauhidi na babban malamin tauhidi mujaddidi Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabut Tauhid. Insha Allah za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Kafin nan muna addu'a ta musamman ga babban malaminmu Fadilatu Sheikh Al-Doktor Idris Abdulaziz. Muna yi masa addu'a ta musamman Allah ta'ala ya taimake shi, Allah ya karfafe shi, Allah ya agaje shi, Allah kuma ya shiga cikin hidimarsa. Mu ma Allah ya taimake mu, Allah ya agaje mu, Allah ya karfafe mu, Allah kuma ya shiga cikin hidimarmu. Dukkan wasu masu kira zuwa ga Allah tun daga magabatanmu na sama da suka gabata, muna roƙon Ubangiji ya musu gafara. Sa'annan malamanmu da muke tare da su a yanzu da suke ƙoƙarin tabbatar da tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Ubangiji ta'ala ya zama mai taimako gare su, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya mana gafara da mu da su baki ɗaya, ya sa aljannan firdaus ta zama ita ce makomar mu duka. Kuma muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimaki gaskiya, ya agaji gaskiya, kuma ya taimaki mai gaskiya, ya agaji mai gaskiya. Allah kuma ya taimaki gaskiya a duk inda take. Allah kuma ya agaje ta, Allah ya karfafe ta. Dama da izinin Allah gaskiya ita ce da ƙarfi a ko'ina, kuma ita ne Allah yake ƙarfafanta kuma yake ƙarfafan mai ita. Baicin wannan, mu ‘yan uwa ɗalibai, ina mana kira da babbar murya da cewa mu mai da lamarinmu zuwa ga Allah, kuma mu dogara gare shi, kuma mu nemi agaji a gurinsa, mu nemi taimako a gurinsa, kuma mu kwantar da hankulanmu, wanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala nasarori masu yawa suna zuwa daga Allah. Kowa ya kwantar da hankalinsa, kada wani ya ɗaga hankali ko ya ɗaga jijiyar wuya ko ya yi wasu faɗe-faɗe da ba su dace ba ko kaɗan. Mu dai iyaka tamu addu'a ce, Allah ta'ala kuma shi ya ce mu roke shi, in muka roke shi kuma zai amsa mana. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka mu matafiyar mu kenan, ba mu ɗaga hankali, ba ma tashin tashina, ba ma zanga-zanga. Dukkan wani abun da ya saba wa tarbiyya muna ƙaurace masa, saboda abin da aka koya mana kenan. Da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba za a sami ire-iren waɗannan ɗabi'u tare da mu ba, ko zage-zage, ko magana wadda bai dace ba, ko faɗa, ko abin nan babu shi. Mu mun san dama a cikin da'awa akwai jarrabawa, akwai jarrabawa, ba ma jarrabawa ɗaya ba, akwai jarrabe-jarrabe da yawa. Shi yasa idan ka dubi ko da littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, mai wannan littafin kenan mai suna Al-Usul Thalatha, farko farkon littafin yake cewa wasabaru alal adhafihi, wasabaru alal adhafihi, da yan haƙuri game da cutar wadda mutum zai fuskanta cikin lamarin ilimi da isar da saƙon ilimi. Dole ne zaka sha wahala, yadda annabawan Allah suka sha wuya, suka sha wahala, wasu aka dake su, wasu aka kashe su, ba dan ba su da hikima ba ne, suna da hikima, suna da fasaha, suna da zalaƙa, amma duk da haka ba su sha ba. Sakamakon me? Sakamakon gaskiya za su faɗa, dole kuma gaskiyar nan sai ta ci karo da abin da wani yake yi ko wasu suke yi. To ba lalle ba ne kuwa idan aka faɗe ta ta yi wa wadda shi ya aka sawa wa'azin daɗi ba. Sakamakon haka annabawa sun sha wuya, manzannin Allah sun sha wuya, magabata na baya sun sha wuya, duk Mutumin da kaga ya kama wannan hanyar, to yana cikin jarrabawa, yana cikin jarrabawa ta ko'ina, ta ko'ina. Sai dai kuma da izinin Allah a ƙarshe shi ne da nasara. Wa inna jundana lahumul ghalibun, wa inna jundana lahumul ghalibun, haka Allah ya faɗa. To saboda haka ‘yan uwa, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Jarrabawa ce, ba mu ne farau ba kuma ba mu ne ƙarau ba, ba mu ne farau ba ko ba mu ne ƙarau ba. Babu wani abun da za a yi mana face an yi wa manzannin suka gabata. In zagi ne, in duka ne, in ɗauri ne, duka ya faru da na baya. Yawa, duka ya faru da na baya. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba za a faɗa maka wani abu ba illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Yawwa, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Saboda haka mun yi haƙuri, kuma insha Allah muna jiran taimakon Allah da agajinsa, taimakon Allah da agajinsa da kuma gudumawarsa shi muke jira. Kuma insha Allah muna tare da gaskiya a ko'ina take, ita muke bi kuma akan ta muke, kuma na roƙon Ubangiji ya karɓi rayuwarmu akan ta. Allah kuma ya ƙara mana lafiya, ya ƙara malam lafiya, ya ƙara wa dukkan masu da'awa kan gaskiya a ko'ina suke a duniya. Allah ya ƙara masu lafiya kuma ya karfafe mu da mu da su baki ɗaya. Sannan kafin in ci gaba da karatu, akwai muhadara gobe idan Allah ya kai mu daidai wannan lokaci. Akwai muhadara wadda ɗaliban wannan majalisi suke gabatarwa. Insha Allahu za a ci gaba da ita gobe da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ‘yan uwa su yi ƙoƙarin halartowa don cin moriyar wannan muhadara da waɗannan bayan Allah za su gabatar na abin da ya shafi littafin Allah da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu dace. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba. A satin da ya gabata mun shiga babu ma ja'a fil lawi, babu ma ja'a fil lawi. Mun yi bayani akan wannan babi, farkonsa, muƙaddimarsa. Mun yi bayanin wannan lafazi na allawu, wato shine Bahaushe yake cewa da. Mun yi bayani a kansa satin da ya gabata, wanda ba buƙatar mu sake maimaitawa yau ko? Mun kawo fuskoki nawa, amma kafin in wuce fa zan ɗaya tambaya. Eh, gaskiya ne. Ai Bahaushe ya ce maka waiwaye a don tafiya. In ya zama mun yi karatun satin da ya gabata, muna ganin an wuce gurin an fahimta, to abin da zai ƙara tabbatar da fahimtar shine sai mu kwankwasa baya. To daga ina zan fara? Ta dama zan fara ko ta hagu ko ta gabana? Ashabul yamin. To yanzu kawai na mai da shi gaba ɗaya. A yau a jikacin ashabul yamin ne akwai wanda da yawa ba su nan satin da ya gabata. Akwai fuskoki da muka ambata guda shida wanda ake yin amfani da lau, idan ba ku manta ba, cewa kalmar da na sani da kaza ko kuma da kaza ne. Akwai inda daɗin yake da laifi, akwai kuma inda daɗin ba shi da laifi. Haka ne? Fuskoki nawa muka kawo? A cikin fuskoki shidan nan, wa'anne ne amfani da lau a ciki ba damuwa, wa'anne ne kuma amfani da lau akwai matsala?
Kamar guda huɗu.
Guda huɗu.
Su ne ba damuwa.
Su ne ba damuwa?
Eh.
To guda nawa ne masu damuwa?
A guda hudun su ne masu damuwa.
Guda huɗu su ne masu damuwa.
Guda biyu.
Guda biyu su ne To ko wani daga cikin ku zai Ambato mana huɗu masu damuwa, ko shi malam da ya kawo huɗu masu damuwa zai iya ambato mana su yanzu, ko kuma ya manta, ko zai kawo mana wasu?
marasa damuwa. Daidai kawo waɗansu.
To malam, bismillah, kawo waɗansu.
Kamar lau saboda inkarin kaddara ko.
Cewa lau don fito na fito da ƙaddara, ko don bijirewa ga mai ƙaddaran Ubangiji. Kamar yaya kenan, malam?
Kamar misali, mutum ya riga abun ya riga ya faru da shi, ko ya accident ko wani abu makamancin haka.
Eh, kamar mutum wani abu ya faru da shi, kamar ya yi accident ko wani abu makamancin haka, sai ya dinga cewa kash, ina ma ai da na sani Da ban bi direban nan ba.
Sai ya cewa kash, ina ma da da ban bi direban nan ba.
Kun gane? Barakallahu fik ya shek. Da na sani da ban bi wannan direban ba, da na sani da ban bi shi ba. Kaga wannan kalman daɗin a nan bai halatta ka yi ta ba, saboda mu'arada ne da ƙaddarar da Allah ya ƙaddara maka. Na'am malam, sai na biyu.
Sai kuma kamar na lau da yake nuna kamar ko fushi ko ba ya ɗan kwakwace.
Abin ya ƙwace. To ai ka yi ƙoƙari malam. Wani shi ma a cikinku. Eh, gaskiya ne, in ana yin karatu haka ana wucewa ba a tambaya, ai karatu ba zai zauna ba. Ya kamata a dinga tambaya, ko ba haka ba ne malam? Za ka yi abu ne. To na'am malam, duk da dai ranar baka nan aka yi. Na'am.
Akwai lau da mutum zai ce laulan lahu wa fulan.
Ba wannan janibin muke ba. Eh, ko da ke shi ɗin ma dai ya shigo wannan, amma ba kan wannan ɗin muke tattaunawa ba yanzu. Eh, na'am, na'am. A'a, guda ɗaya ba aka samu. To malam, ka kawo guda ɗaya a cikin hudun nan, to ka ce akwai biyu waɗanda babu matsala in kai amfani da da ba matsala. To waɗanne ne biyu ɗin? Ko ka tuna ɗaya daga ciki?
Eh, akwai na tamanni.
Tamanni, buri.
Buri.
Wani irin buri?
Buri amma na abin da ya shafi aikin alkhairi.
Buri na abin da ya shafi aikin alheri.
Da kuma lauɗin a labari na labari.
Kamar lau kawai wanda ne tsantsan labari ne. Ko za ka iya ba mu misali akan kowane ɗaya daga ciki?
Eh, kamar na wato na nan jin yunwa ne ba ne da farko.
Na malam.
Kamar na yin da'a wa Allah.
Na'am, ne da'a wa Allah.
Yana ko zai yi walha a nan.
Eh, mutum.
Dama kuma yana jiran kamar yana za su tafi da shi, sai ya ji ƙarar mota, sai ya fasa yin walhan, sai da ya je kuma ya duba sai ya ga ba wannan ɗin ba ne, sai ya ce da na tsaya ne na yi ci gaba da sallah na ma. Wataƙila.
Yawa, wani malamin ya kawo misali. Misali, mutum ne za su yi tafiya da wani, sun shirya tafiya ko? Misali, sun shirya za su yi tafiya da wani. To sun sa lokaci ƙarfe 9 ko 9:30. To misali, sai ya alwala shi abokin tafiyan, shi wancan ɗin zai zo ya ɗauke shi su tafi ne a motarsa. To ha ya shiga masallaci, ya yi alwala, ya shiga masallaci, zai yi ƙabbara na me na masallarsa na walaha, sai ya ji dirin mota, sai ya ɗauka motar wannan wanda ya zo ɗaukansa ne, sai ya yanke sallarsa ya fita ya tafi gurin wancan mutumi ɗin, sai kuma ya ga ba wancan mutumin ba ne, sai ya ce me?
Sai ya ce da ma na ci gaba da
Da ma na ci gaban sallan walhana ne. To wannan akwai matsala ko babu? Eh, ba matsala kansa.
Ba matsala kan
To shi ma ba zai shi kamar Allah ne bai kadar zai walhan ba.
Wannan bari dai in ƙara kwara misali ne. Na halattaccen wani.
Eh, ga mu wuce wannan din.
Eh, malam, akwai misali yanzu mutum na da dukiya.
Eh.
Yana ciyarwa fi sabilillah.
Ina ce rafi sabilillahi.
Mutum sai ya fata, sai ya buri.
Eh.
Sai ya ce ina ma da kuɗi irin na wani, ko Allah zai bani kuɗi irin na wani.
Eh. Eh.
Ni ma da na ciyar.
Haka ne.
Eh, burin shi ma ya samu irin wannan dama, ko mutum na da ilimi yana karantarwa.
Ina da zan samu irin ilimi na wani in dinga karantarwa kamar sa, ko kuma da ina da ilimi na wani da ni ma zan yi kaza kaza.
Da na taya shi
Da Da ina da kuɗi irin nawa ne, da ni ma na yi kaza kaza. To shi ma wancan dai na malami da ya kawo na farkon babu laifi a ciki. Saboda me? Saboda ya yi burin da ya ci gaba da wani aikin alheri ne. Ina fata mun fahimta. Da ya ci gaba da wani aikin alheri ne, shine sallar walaha. To bari mu kawo waɗannan fuskoki hudun a gurguje. Na farko muka ce yin amfani da da wajen fito na fito da shari'a, kamar yadda aka kawo can, law kanu indana ma matu wa ma qutilu, ko ba ka ba ne? Mun riga mai bayani a baya. Kaga wa'annan munafukai suke faɗa sadda aka kashe wasu ƴan uwansu a yaƙin mai Uhudu, suna cewa da sun kasance tare da mu ai da ba su mutu ba kuma da ba a kashe su ba. Bi ma'ana in da shawarar mu aka bi, shawarar mu tafi shawarar manzon Allah, nazarin mu yafi nazarin manzon Allah, abun nan ɗin mu yafi hangen mu yafi na manzon Allah. Kaga wannan suna amfani da daɗin dan mu'arada da me? Da shari'a ne. Wannan ma bai halatta ba, mun kawo shi. Sai kuma mu'arada da me? Wato kawo shi don mu'arada da wata ƙaddara da ta samu mutum. Wani abin da Allah ya ƙaddara mutum ya kawo da don gwada fito na fito da shi, ko kuma amfani da daɗin nan don gwada nadamar wani abin da ya tserewa mutum. Ha? Misali, wani abu ne ya tunani zai samu sai bai samu abin ba, sai ya zo ya dinga yin amfani da da. Misali, mutum ne ya sayi abu na hajar kasuwa, yana ganin kamar zai samu riba, sai ya zo ya samu faɗuwa, sai zana cewa da na sani ma da ban saya ba. Kaga yana gwada me? Nadamansa da takaicinsa akan wannan abin da yi buri zai samu bai samu ɗin ba. Sakamakon haka yake amfani da kalmar da na sani da ban saya ba, don gwada nadamarsa da kuma takaicinsa akan wani abu wadda ya so ya samu abin sai abin kuma ya ƙwace masa. Sa'an nan sai yin amfani da lau wajen saɓon Allah, wajen saɓon Allah. Ka ba cewa ne ka daina saɓa wa Allah, sai ce ai da Allah bai ga dama ba, ai da ban yi kaza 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 ba. Law sha Allahu ma asharakna, ko ba haka ba ne suka faɗa? Ai inda Allah ya so da ba mu yi me ba, da ba mu yi shirka ba. Ko mutum ka ce masa wane ka daina shan giya, ya ce ai da ba dan Allah ya so ba da bai sha giyan ba. Ko mutum ka ce masa wane ka daina caca, ya ce ai ba dan Allah da ba dan Allah ya so ba ai da ban yi ba. Da Allah ya ga daman cewa ba zan yi ba ai da ban yi ba. Mun gane? Da Allah ya so ya hana ni ai da ya hana ni. Saboda haka tunda kaga na yi, ai Allah shi ya so in yi haka kenan. To kaga amfani da da a irin waɗannan guraren kuskure ne. Kaga mun kawo nawa kenan? Hudu. Sai biyu, huɗu dai. Hudu muka kawo. Sai biyu waɗanda suka kasance babu laifi a kansu, su ne ka ce da ina da dukiya irin nawa ne, da ni ma zan yi kaza. Da ina da ilimi irin nawa ne, da ni ma zan yi kaza. Da ina da ƙarfi da lafiya irin nawa ne, zan yi aikin alheri kaza da shi, da na yi alheri kaza da shi, ko aikin alheri kaza da shi. To sai kuma da wanda yake da tsantsan labari kawai, tsantsan labari ke bayarwa. Ai da na san kana gida da na zo, da na san kana gida da na zo, Allah sarki, da na sani ai da na shigo. Kaga wannan kawai labari ne babu laifi a kansa, kun gane? Amma wa'ancan guda huɗu ɗin da muka ambata su ne shari'a ba ta yadda ka yi amfani da su ba.
An gane? Shine dama mun riga mun gama bayani akan wancan mai tsawo a satin da ya gabata. Muka ce wannan babin yana magana akan wannan lau guda huɗu din ne. Babu ma ja'a fil lawi, babin abin da ya zo na narko da kuma hani game da lafazin da. Mun karanta ayar. Dama a satin da ya gabata za mu shiga munasabar babi ne da kitabut tauhid kamar da muka saba karantawa. Bayan mun yi wa'ancan bayanan sai kuma lokaci ya ƙure ba mu samu damar shiga ba. Shine yau za mu tashi akai da izinin Allah. Yace munasabatu hadha albab li kitab tauhid, munasabar wannan babi da muke ciki da kitabut tauhid. Yace anna min kamalit tauhidi, lalle yana daga cikin cikan tauhidi al-istislam lil qada'i wal qadar, mika wuya ga hukuncin Allah da kuma ƙaddarar Allah. Yana daga cikin me cikan tauhidin mutum ya wato zama ya mika wuya ga hukuncin Allah da kuma ƙaddararsa. Wa anna qawla law, kuma lalle cewa faɗin law ɗin nan la yujdi shay'an, babu wani abun da zai samar. Yanzu wani abu ya faru da kai ka dinga cewa da na sani da ban yi kaza ba, da na sani da ban je ba, da na sani da ban shiga ba, da na sani da ban saya ba. Kaga da inda babu ba zai sa abin ya dawo baya ba, abin da ya wuce ya riga ya wuce, abin da Allah ya kaddara ne ya riga ya kaddara maka shi, ya riga ya faru ya wuce. In asara ce kai, in wani abu sa gangan jikinka ka riga ka rasa, in wata asara kai ka riga ka yi ta, in wani abu ka rasa na daban ka riga ka rasa shi, in wani abu ne ya faru kai, daɗin nan ba zai dawo da abin baya ba. Saboda ka ga faɗan daɗin bai da amfani. Amma idan ka ci cewa da na sani da kaza ɗin nan, gara kawai ka sallama wa hukuncin Allah da ƙaddararsa sai ka huta. Ya haka Allah ya ƙaddara mu, alhamdulillah. Haka Allah ya so mu, alhamdulillah. Haka Allah ya nufa, alhamdulillah. To yin amfani da da yayin da wani abu ya samu mutum babu abin da zai samar wa wannan mai faɗan, kuma huwa yush'iru bi adami ridha bil qadari, wannan yana gwada rashin yardan mutum da ƙaddaran Allah. Wa hadha mukhillun bit tauhid, wannan abu ne wanda zai kawo tauhidin mutum illa, zai kawo tauhidin mutum gibi, zai kawo tauhidin mutum kafa. Saboda haka yarda da ƙaddaran Allah kawai, ya karɓi ƙaddarar Allah ya hakura, shi ya fi alkhairi gare shi. Ma ja'a fil lawi, ma ja'a fil lawi, wato inda malai yake cewa ma ja'a fil lawi ɗin nan ay min al wa'idi wan nahyi anhu, abinda ya zo na narko da kuma hani daga gare shi, shi mai din cewa da yayin da wani abu ya sami mutum wadda ba haka mutum ya so ba, mutum ya dinga cewa da kaza da kaza da kaza bayan faruwar wannan abun. Haka ɗin na gwada mutum bai sallama wa ƙadarin Ubangiji ba, kuma akwai narko akan haka ɗin, akwai kuma hani akan haka. Yaqulun ɗin nan ay yaqulu ba'dul munafiqin, malai na fasara muku ɗaiɗaikun kalmomi ne na me na babin da ayoyin da ke cikin babin, ko kuma ayar da makaranta a cikin babin. Yace yaquluna ay yaqulu ba'dul munafiqina yawma Uhud, shashin munafikai suna faɗa ranar Uhud mu'aradatan lil qadar, don fito na fito da ƙaddara, don bijirewa ƙaddara.
Suna cewa law kana lana min al'amri shay'un, da a ce akwai wani abu na al'amari wadda mu muke da shi, da muna da wani abu daga cikin al'amari, bi ma'ana inda muna da wani zaɓi, da mu ne aka nemi zaɓinmu, da ba za ma mu yadda a fita zuwa yaƙin nan ba, ba za mu yadda a fita zuwa wannan yaki na Uhud da har aka ji ana kakkashe mutanenmu a can ba. Kaga abin da suke gwadawa kenan a nan, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na umartan a fita da kuma jagorantar fita zuwa yaƙin Uhudu a gurinsu kuskure ne, ba ra'ayi ne mai kyau ba. Kuma duk wani abin da ya sami waɗanda aka kashe a yaƙin nan cewa ba ƙaddaran Allah ba ne, su ba su yi da ƙaddaran Allah ba ne. Kuma har ilau suna tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa nazarinsa da tunaninsa da shawararsa ba daidai ba ne, tasu ita tafi daidai. Kuma suna ganin ai ba ƙaddara ba ne, kawai manzon Allah ne ya jaza musu haka, ya ce su fita, kuma suka fita aka je aka kashe su. Inda su an bi shawararsu an ki fita, ai da babu abin da ya faru. Cewa ma qutilna hahuna, a inda sun yarda sun zauna tare da mu, su munafikai ba suke faɗa, suka ce inda ƴan uwanmu da suka bi manzon Allah suka tafi Uhud ɗin nan yaƙi, inda sun kasance tare da mu, ko kuma inda a shawarar mu ne da muka bayar su zauna kar su fita, to da ba a kashe shashen mu ba. Inda a nan muka zauna, ai lama gulibna, da ba a ci galaban mu ba. Wala ma qutila man qutila minna, kuma da ba a kashe wanda aka kashe daga cikin mu fi hadhihi al-ma'arika, a wannan yaki na Uhud da aka yi. To sai Allah yake cewa law kuntum fi buyutikum, a can ƙarshen aya, ko da kun kasance a cikin gidajenku kamar da kuke faɗa din, sai zamana wa fikum man kataballahu alaihi alqatla, a cikin ku akwai wanda Allah ya rubuta masa kisa, za a kashe shi, labaraza, da sai ya fita. Ko da kun zauna din ma, ai ajali ba a guje mata, kuma ba a mata dabara. Da wanda aka rubuta masa kisan nan zai fita, ko da ba ma yaƙin ba ne, wani guri ne can Allah ya rubuta zai mutu, abinda zai zama sanadiyar mutuwarsa na wani guri can. To in ranar mutuwan ta yi, ko da an kirawo su an tara su a nan inda suke nufi ɗin, aka zauna akan cewa ba za a fita ba, to wannan ajalin sai ya sa wanda ajali ke kansa ya fita zuwa inda za a kashe shi ɗin, kuma an kashe shi. Ba ka gani? Wani lokaci zai ga a gida mutum na tare yaransa sakamakon wani abu kila na faruwa, ko da jiya musu tsoron wani abu, ya tattare su a cikin gida, ya hana su ba sa zuwa ko ina, wai saboda yana jiya musu tsoron kar su je su faɗa halaka. To in halakar ta yi kuma sai wani sanadi ya zo sai su fita. Na taɓa ganin irin haka. Wani yaro ne da baya fita, kullum tare shi ake yi. Ran da ajalinsa ya zo zai je accident a mota, a ranar kawai sai ya fita. Kawai Allah cikin ikonsa, duk yadda ake a hana shi ɗin a ranar, Allah bai ba da ikon hana shi ba, saboda lokaci ya yi, ajali ya yi, sai ya tafi gurin, kuma nan ne gudun mutuwar nasa. Saboda ku da kuke cewa inda ta shawarar mu ne, da kun bi shawarar mu kuka zauna, da ba a kashe ku ba, bi ma'ana da ba a kashe wasu daga cikin mu ba, inda sun bi shawarar mu da suna nan tare da mu yanzu. Ƙarya ne, lokacin su ya riga ya yi. Walai yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, kuma idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Saboda haka waɗannan Allah ne ya riga ya kaddara wannan shine ranan barin su duniya, sakamakon haka kuma dole su fita zuwa gurin. Ko da kun ce su kasance tare da ku ɗin ma, ba shi zai hana su mutuwa ba, dan lokacin da Allah ta'ala ya sanya wa kowa ba zai ƙetare shi kuma zai wuce ba.
Ba wata dabara da za a yi. Saboda haka kar ku tsaya kuna ja da ƙaddaran Allah, kuna tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi shawararsa ba ta yi daidai ba, umarninsa bai yi daidai ba, abin da ya zartar bai yi daidai ba, kuma abin da ya zartar din shine ya kashe ‘'yan uwanku. To wannan ja da ƙaddara ne da kuma ja da shari'ar Allah. To amma ka san sha'anin munafukai ne, su ba su rasa abin faɗa. Da ke su kullum suna neman abin da za su tarwatsa al'umma ne da shi. Allah ka tsare mu sharrin munafukai, ka tsare mu daga munafurci, kuma ka tsare mu daga sharrin masu munafurci. Labaraza, labaraza inna ai kharaja alladhina kutiba alaihimul qatl. Ko da kun kasance cikin gidajenku, da sai waɗanda aka rubuta kisa a kansu sun fita daga cikinku, ila madaji'ihim, zuwa guraren da za a kashe su, zuwa gurin da za a kashe su, fa yuqtaluna, kuma a kashe su, walam yunajjihim qu'uduhum, zaman nasu ba zai tserar da su ba. Kuma da kuka ga ku mutum ba yanzu, Allah bai kaddare wannan gurin ne gurin mutuwan ku ba, shi yasa ba ku mutu ba. Ba wai dan zaman da kuka yi a gida bane, ba don fitan ku yaƙin bane. Ai wasu fita yaƙin ba kashe su ba, kuma sun dawo. Da ke sa Allah bai.